أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، jama'a masu kallonmu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan yini na ranar Juma'a ta wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda ya ƙunshi tattaunawa akan manya-manyan darussa wanda Suratul Kahfi ta ƙunsa, kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata. Za mu gangaro zuwa ga menene ko mecece alaƙar Suratul Kahfi da Juma'a, ma'ana ranar Juma'a kenan, wannan rana da muke ciki. Kamar yadda muka ambata, sunna ce mai ƙarfi karanta Suratul Kahfi a wannan rana mai albarka. Yana daga cikin kaɗan daga cikin al'amuran da ko abubuwan da malamai suka ambata na wannan alaƙa tsakanin Suratul Kahfi da ranar Juma'a, shine kamar yadda muka sani, ranar Juma'a ya inganta cewa ita ce ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ta kasance ranar da ƙiyama za ta kasance a cikinta. So idan muka duba kuma, Suratul Kahfi ta ƙunshi ɓangarori na abubuwan da za su faru a wannan rana, ma'ana ranar tashin alkiyama kenan, kamar yadda Allah yake cewa: wa yawma nusayyiru jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Wanda Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan ayoyi ya ba mu labarin abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama, tun daga rugurguza duwatsu da za a yi da markaɗe su da niƙe su da za a yi, har zuwa bayyanan da bawa zai yi a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, a zo da sikeli a auna aikin shi. Kaga wannan ɓangare ne na abubuwan da za su faru ranar tashi alkiyama. To karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a tunatarwa ce ga mai karatu ya tuna cewa akwai ranar tashi alkiyama. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ci ribar rayuwarsa, ya yi abubuwan da za su amfane shi domin ya kai gaci, ya samu babban rabo a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗancan jarrabawoyi da muka ambata a baya, lura da cewa waɗannan fitintunun ko jarrabawoyin, duk sanda mutum ya kasa cin ɗaya daga cikin wancan jarrabawar, so hanya ce kai tsaye wacce za ta kai shi wuta. In ya kasa cin jarrabawar da Allah yake yi akan ilimi, ko jarrabawar da Allah yake akan dukiya, ko jarrabawar da Allah Subhanahu wata'ala yake ma bayansa akan mulki, to hanya ce kai tsaye wacce za ta kai shi zuwa ga wuta da nadamar ranar tashi alkiyama. So idan kana so ka kuɓuta daga nadamar da wasu daga cikin bayi za su samu kansu a cikinta, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ci waɗannan jarrabawoyi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya dunƙule su a cikin wannan sura. Wannan kaɗan daga cikin hikimomin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya shar'anta karanta wannan sura mai albarka kenan ranar Juma'a. Wannan ne zai kai mu ga tambaya cewa mecece to alaƙa tsakanin karanta ko haddace wasu ɓangarori ko aya 10 kamar yadda muka ambata a baya na wannan surar da samuwar kariya Da mutum zai samu tsakanin shi da Dujal a ƙarshen zamani. Idan muka yi la'akari da waɗancan fitintunu gaba ɗaya, wannan fitintunu ko jarrabawoyi guda huɗu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata cewa yana jarraban bawa da su, fitinar ko jarrabawar da Allah yake zai ma bayinsa a kan Dujal ta ƙunshi wannan jarrabawoyin guda huɗu. Na farko, Dujal jarrabawa ce ga al'umma ta ɓangaren addininsu, tunda zai zo ya yi ƙoƙarin lalata musu tauhidinsu da kiransu zuwa ga cewa shine Allah. Kaga wannan barazana ce ta kai tsaye ga imaninsu, saboda haka jarrabawa ce. Hakanan kuma Dujal jarrabawa ce ga mutane akan dukiyarsu, ta yadda zai riƙa raba abin nan arziki da dukiya, wanda zai jawo hankalin mutane zuwa su yi imani da cewa shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakanan kuma jarrabawa ce ta fuskan mulki, saboda ya zo yana yin duk abin da mai mulki yake yi, zai yi irin shi da ƙari ma, tunda ya inganta cewa zai umarci, zai taɓa kabari ya tashi, wanda mamaci wanda yake kabari ya taɓa shi ya tashi, ya kasance wanda yake kallo zai ga cewa gashi fa yana da wata ƙudura akan har wanda ya mutu. Kaga wannan wani iko ne na mulki wanda yake mutanen da suka gabata masu mulki, komin ƙarfin mulkinsu, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba su irin wannan ba. Kaga wannan jarabawa ce ta ɓangaren mulki. To malamai suka ce Dujal, idan muka kalli ɓangarorin abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari a kan shi da kuma hadithan Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da hadithan Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama suka ba mu labari a kai, za mu ga cewa bai bar wata fitina ba daga cikin wannan fitintunun guda huɗu ko jarabawan guda huɗu face sai da ya ƙunshi wannan jarabawar. Wannan la'alla ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan sirrorin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hukunta cewa Suratul Kahfi, ko haddace aya 10 a farkon Suratul Kahfi ko ayoyin 10n ƙarshe na Suratul Kahfi, su zama kariya ga bawa daga fitinar Dujal. Allah ya kare mu, ya kare zuriyarmu da sauran musulmi gaba ɗaya. ‘Yan uwana, idan muka fahimci wannan al'amura da abubuwa da muka ambata, za mu fahimci daraja da matsayi na musamman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wannan sura. Hakanan kuma za mu fahimci sirrori da hikimomi har wala yau na wannan sura. Abin da ya rage a nan shine ƙoƙarin karanta wannan surar, ƙoƙarin karanta wannan suran duk a irin wannan rana ta Juma'a. Sannan kuma kada a yi tuya a manta da albasa, kar magidanci ya kasance shi kaɗai ne yake karantawa ya manta da 'ya'yan shi. A yi ƙoƙari a koya ma yara wannan sura, a yi ƙoƙari a riƙa tunasar da su duk ranar Juma'a, su yi ƙoƙari su ga cewa sun karanta wannan sura mai albarka. Abu mai muhimmanci a nan da ya kamata mai ishara zuwa gare shi shine Suratul Kahfin nan da ake karantawa ranar Juma'a, babu laifi ka karanta ta a gidanka ko ka karanta ta a masallaci, kamar yadda yake kuma zai yi kyau ya kasance mahaifi ko magidanci, bayan ya tunasar da 'ya'yan shi cewa su karanta, babu laifi idan sun taru a wani waje, wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, domin a ƙarfafi juna wajen amfanuwa da irin waɗannan manya-manyan darussa wanda muka ambata, wanda wannan sura take faɗakarwa ko kuma take jawo hankalin al'umma zuwa ga gare su. Kuma zai yi kyau ya kasance an samu tafsiri na wannan sura, a ji A faɗakar da 'yan uwa da abin da wannan sura ta ƙunsa, domin ya kasance duk ranar Juma'a mutum zai samu da wani abin da zai ƙara masa karsashi da ƙaini wajen ƙara bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙoƙarin kauce ma duk abin da zai zama barazana ga rayuwarsa da addininsa da al'amuransa na yau da kullum. Malamai suna ambatan ko duk sanda suke magana akan karanta Suratul Kahfi, wasu daga cikinsu suna cewa babu laifi mutum ya karanta Suratul Kahfi a sawa'un a yinin Juma'a ne ko kuma a daren Juma'a. Amma dai abin da ya fi shine in so samu ne mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya karanta a yinin Juma'an, kuma abin da ya fi falala shine ya karanta Suratul Kahfin kafin huɗubar liman. Kaga wannan zai zaburar da mu mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun fita masallaci a kan lokaci har mutum ya ɗan samu lokacin da zai iya karanta wannan sura mai albarka. Jama'a masu kallonmu a daidai wannan lokaci, mun ji dai irin waɗannan jarabawoyi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake jarraban bayinsa, wanda babban burin duk wanda ya ji waɗannan jarabawoyi shine ya ci irin wannan jarabawar, kuma ya kasance ya hau tudun mun tsira, ya kasance ya kuɓuta daga faɗi a irin wannan jarabawa wacce ita ce babbar jarabawa. To amma ina mafita? Mecece hanyar, wace hanya ce za mu bi domin mu samu cin jarabawar da muka ambata wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace su a cikin wannan sura mai albarka? Hanyar guda ɗaya ce, kuma ita ce wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta abin da ya rufe wannan surar da shi, shine inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. A nan akwai wani nuni da ya kamata a ce an yi wanda yake nuna balaga da iya jera zance wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kintsa a cikin wannan littafi mai albarka. Wannan kuwa abu shine, idan muka lura za mu ga cewa farkon dukkan abubuwan da Suratul Kahfi aka buɗe Suratul Kahfi da shi ko da su, za mu ga cewa an dunƙule su, an ambace su a ƙarshen sura. In muka lura, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe Suratul Kahfi da cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sai ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun. Ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da wannan littafi mai albarka ne domin ya zama abin gargaɗi ga duk wanda yake ƙoƙarin ya bijire ma umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kuma yake so ya haɗa shi da wani a wajen bauta. To a can kuma ƙarshen sura sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirina arda alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. Kaga su ne ake ƙoƙarin aima mutane gargaɗi akan cewa kar mu bi irin wannan tafarki wanda yake zai kai mu ga fushin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Ma'ana kuma Qur'ani bishara ce ga muminai wanda suke yin aiki nagari. Su ne innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a ƙarshen sura. Ma'ana idan kana so ka samu kuɓuta daga fitintunu na duniyan nan da muke samun kanmu a ciki dare da rana, safe da yamma, to babbar hanyar da za ka bi ita ce ka bi tafarkin yin aiki managarcin aiki, kyakkyawan aiki irin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so a yi a bisa koyarwar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ko babbar gajiyar da bayan Allah wanda suka yi irin wannan aiki suke samu A bayan wannan rayuwa ta duniya ita ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah zai saka musu da aljannar firdausi, wacce ita ce aljanna mafi daraja, mafi matsayi na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma la yabghuna anha hiwala, za su dawwama a cikin wannan aljannar, ba sa taɓa tunanin cewa a canza musu da wani abin da ya fi wannan, ba sa ba gajiya, babu ƙosawa. Wannan malamai suke cewa yana daga cikin manya-manyan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mu bayinsa 'yan aljanna ranar tashi alkiyama. Komin gidan da komin ƙasaitan irin gidan da kake da shi a wannan rayuwa, sai wata rana ka ji cewa kana buƙatan canji, sai wata rana ka ji cewa gida kaza ya baka sha'awa, ina ma da irin kaza za ka yi, a'a kaza da sauransu, ka canza yanayin gida ko kuma ka ƙara faɗin falonka ko ka rage ko kai kaza. To wannan abin da 'yan aljanna suka ci zarra da shi kenan, su la yabghuna anha hiwala, ba sa son a canza musu da wani abu, saboda wannan shine ƙarshen abin da zuciyarsu take buƙata kuma take sha'awa. Wannan zai ƙara ma mai sauraro ƙaini da karsashi wajen ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi abin da ke samar ma bawa da aljannar firdausi. Wannan abu kuma shine imani da kyakkyawan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe surar da cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Wannan kira ne zuwa ga mai sauraro ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba Allah subhanahu wa ta'ala matsayi irin matsayin da ya cancance shi, ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala irin girmama wadda za ta haifar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta. Saboda me? Saboda sanin Allah subhanahu wa ta'ala da sanin wani ɓangare wanda ya sanar da mu na girmansa da yalwar iliminsa da yalwan adadin kalmomin shi, zai zaburar da bawa ya ga cewa bai da wata mafita illa ya runsuna ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi yardarsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to da a ce qul law kana al-bahru, da a ce gaba ɗaya kogin duniya da zai zama tawadar da za a riƙa rubuta ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da adadin kalmominsa, iliminsa da ya wanzar da shi a bayan ƙasa, da za a zo a yi ta rubutawa. Wal bahru midad, qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Kogin duniya gaba ɗaya da ya kafe ya ƙare qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin ilimin Allah da yawan kalmomin shi wanda ake rubutawan a gama rubuta su. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Wannan yana daga cikin, wannan ayar tana daga cikin manya-manyan ayoyi da take motsa zukatan muminai, wacce take ƙara musu imani da ganin jalala da ƙudura da mulki da isa da izza ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah yake cewa da a ce duk wani ice, duk wata itaciya, duk wani tsinke a bayan ƙasa da zai zama abin rubutu, biro ko fensir, sannan kuma duka kogi da muke da su na duniya su zama su ne tawadar da za a riƙa amfani da su wajen rubutun. Bayan irin wannan adadin kogin duniya kuma a samu irinsu guda bakwai a yi ta rubuta ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. To ma nafidat kalimatullah, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da adadin abin da yake umarni da shi safe da yamma, dare da rana a cikin mulkinsa da bai kare ba. Wannan an kawo shi ne a ƙarshen suran, wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi, domin a ƙwanƙwasa zukatan da suke busassun zukata ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe surar da shi, qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. To kusan waye Allah subhanahu wa ta'ala, kusan menene mulkinsa, menene iliminsa wanda yake gudanar da shi, Yau da kullum a wannan rayuwar. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe surar da cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Gaba ɗaya Suratul Kahfi da abinda ta ƙunsa, wannan ayar gaba ɗaya tun daga farkon surar har zuwa ta, wannan ayar ta ƙunshi galibin abin da aka ambata a ciki. In ka lura, qul innama ana basharun mithlukum, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan ayar da umarnin manzan tsira sallallahu alaihi wasallam da cewa ka ce ni mutum ne kamar ku. A can Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe farkon surar da cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. To innama ana basharun mithlukum, dama a farkon al'amari kafiran Maka sun nemi cewa manzan tsira sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin Zulƙarnaini, ya ba su labarin kaza, ya ba su labarin kaza. Kuma aka yi sa'a daidai wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala bai sanar da manzan tsira sallallahu alaihi wasallam komi akan wannan ba, sai ya kasance kafiran Maka sun ɗauki wannan wata hanya wacce za su ƙaryata manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, babu wani abin da zan iya sanar da ku na wani ilimi sai face abin da aka sanar da ni da shi ta hanyar wahayi. Amma kuma ku sani ni bawan Allah ne. Wannan kuma izina ce ga wanda suke ɗaga manzan tsira sallallahu alaihi wasallama fiye da darajar da Allah ya aje shi. Shi yasa Allah a farkon surar ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da abd, ma'ana bawan Allah wanda yake mai matsayi na musamman, mai daraja. So innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Nan kaga an ƙara maimaita tauhidi cewa lallai ubangijinku wanda ya cancanta ku bauta masa bauta ta musamman wacce babu haɗa shi da wani a cikinta shine Allah ɗaya tal. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kore aikin da kafirai suke yi na haɗa Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta a farkon surar. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kaga anan kuma umarnin da aka yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi kaza ne, shi bawan Allah ne, shi mutum ne kaza, wannan akwai tarbiyyar tawazu'u da kankan da kai wanda muka ambata a cikin jarrabawan da Allah yake ma bayansa akan ilimi da dukiya da sauransu. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sai aka ƙara dunkule ma darussan wannan sura a wajen a ƙarƙashin wannan jumla wacce take hukunta cewa in dai kana so ka samu babban matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka kasance daga cikin bayinsa wanda za su hau tudun mun tsira ranar tashin alkiyama, to ka yi gogoriyo, ka yi ƙoƙari, ka yi kaga cewa ka yi aiki na ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sannan kuma duk mai son irin wannan matsayi da aljannar firdausi da aka ambata a baya, to yi ƙoƙari ya ga cewa bai taɓa, bai yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan in mutum ya kai ga wannan abin da Allah ya rufe wannan surar da shi, to ya ci jarabawoyin can guda huɗu kenan da muka ambata: jarabawar addini, jarabawa akan dukiyan bawa, jarabawa akan mulkinsa, jarabawa akan dukiyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da siffofinka masu na musamman, ka sanya mu daga cikin bayinka wanda za su ci wannan jarabawa. A madadin wannan tasha mai albarka da ma'aikatanta, ma'ana Wisal Hausa, nike cewa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad, tare da muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم